Maka zan biya mana.
Maka?
Maka.
A ina ka samu kuɗin biyan maka?
Kuɗin haraji mana. Duk wurin kuɗin da muke ba da kuɗin haraji ake yi ba. Ki je ki. Ta. Ai da kwanan nan za mu tafi Saudiya. To abin da nake gudu, Shamaki da wakili. In tafi in ban masa garin nan a hannunsu, to zalunta ta za su yi. Yanda ake furin kujiman haɗa kuɗin nan. Kuɗi suke haɗuwa. Musamman gindin rijiyar nan da ake samun kuɗi a bakin rijiyar nan. Kai! Ba zai yiwu ba.
Ashe kuɗi ake samu da yawa haka a harajin.
Wayo Allah! Kin ga harajin mutuwa daban, harajin kisan lama na ce miki karanta Qur'ani shi ma daban, harajin aure daban, harajin gini daban, harajin fenti daban, harajin yaɓe daban, na gona daban, na tafiya kasuwa daban, na dawowa kasuwa daban.
Eh, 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 eh.
Harajin wanka ma ina son zan sa shi kwanan nan.
Gara ka sa.
Allah da wajena, Allah da Allah kuwa.
Mai gida kenan. To ci na yi mai gida ni ma ko in riƙa zuwa gidan mata, tunda kaga gidan matan auren nan waɗanda suke yin ƙosai in riƙa shiga.
Eh.
Tunda kaga in ka san wata baka san wata ba. Sai in je in riƙa karɓo maka ni ma kuɗin harajin ko ya ka gani.
Eh, gaskiya. A'a, ban saki ba. Ai ina da yancin da hakimi ya bani izinin duk gidan da na ga dama an ƙi biyan haraji in danna kai a ciki ko gidan waye.
Ah, to shi ke.
Baka biya haraji ba in ma mugun duka. In fusgo haraji in yi waje. Ki zaman ki ke dai ki ci gaba da wadaƙarki kurin.
Gaskiya.
In na samu kuma da faraga in biya mana maka mu tafi maka mu je kawai mu sa haraji. Sai sai zagayen ɗakin Ka'aba.
Wallahi shi kenan. Wai, ya ka ga mai gida a ɗakin Ka'aba.
La ilaha illallah.
Na gajiya. Lafiya lau. Lafiya kalau. Ina za a je ne haka ɗan mata kike sauri? Gida. Kin san Allah da ikonsa. Ai tun ran da na ganki a gindin ƙato ya sha ƙwaya. Dagaci yana gefe ana biyan kuɗi. Ai na biya miki. Baki gani ba ne a lokacin to kuma tunda akwai hayaniya. To ai shine ni saboda ta ana cikin hayaniya.
Ai ban gani ba.
Sai na ce to bari in bari ma. In Allah ya haɗa mu insha Allah zan yi bincike in gano 'yar gidan wace ce ke a garin nan. A'a. To masha Allah madalla. Ya sunan ki ma?
Suna na Saratu.
Saratu. Allahu akbar. Allahu akbar. Saratu. Ai Saratu so nake ni kaina a ce mu riƙa yin soyayya irin yadda Bara take da Shamaki.
Allah.
Allah! Ya sunan tsohon naki?
Har gidan Barau.
Barau Barau Barau.
Me takunkumi.
Oh to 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 ranar mana sai jana butu na jaki a wurinsa ba?
Allah. Allah.
Eh. Da dabaibayi kuma mai gari ya ce in siyo masa tarnaƙi na dawaki. To na je ce lokacin yake yi. Ai na san gidan. Kuma ne miki alƙawari ruwa ruwa in dai a ƙato ya sha ƙwaya zaki zo ki ɗiba. To sai dai ki ba wani amma dai ba ke ki biya ba.
Ta.
Eh, to shikenan yanzu Saratu, yaushe zan zo?
A'a, ai duk lokacin da ka zo ina gida. Ina nan.
Kina gida? A'a, to shikenan. Ai ko a kwana zaki ganni kwanan nan Allah ya yarda. Na gode Saratu.
Zuwa ne na baki haƙuri. Kuma har abada ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Ba don komai ba domin me? Ni ina ƙaunar ki kina ƙaunata. Kuma wannan abu da kika ga an miki akan ɗiban ruwa ba laifinmu ba ne. Me gari ne. Kuma yanzu irin wannan lamari haka aka ce ma yayi? Mutum ne fa aka ce a zo a wayar da kan al'umma su ba da haraji. Ya riga malam masallaci ike uzura al'umma ba a san mu ba. Kawai muna bin sa ne ba don komai ba domin me mu yi biyayya ga shugabanninmu, kar mu ta miyar mu, ka in yi ta tuwona nake gyara miyata muke bin sa, amma mun san abin da yake zalunci ne, Allah baya so.
Kun san da haka ne ba za ku gaya mishi gaskiya ba, kuke biye mishi ku taya ɓera ɓari?
A ƙasar nan yanzu zaka zo ka ce zaka faɗi gaskiya, wallahi wani ma ba zai yi ni ba. Mutum nawa aka ɓatar akan su faɗi gaskiya? Limamin garin nan yanzu da ya zo zai gaya maka gaskiya, ca zai yi ta kujerarsa ya tashi ya tafi. Wai yayi huɗu ba wai yayi bayani cin hanci rashawa haramun ne waye ya ce da shi ike. Ki haƙuri.
Wannan kalmar da ka faɗa shi ya tabbatar min da cewa baka cika cikakken namiji ba. Tunda ba za ka iya sadaukar da rayuwarka a kaina ka ƙwato min 'yancina ba. Ka kasa biyan kuɗin ruwan da za a amfani da shi a gidanmu, mahaifina ya je aka ci mai mutunci a rijiyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar.